Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, wanda Aishat da Khalisat Haidar suka rubuta. Wanda muke kawo muku shi a wannan dandalin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Muna farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Apex. Nake muku barka da wannan lokacin. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Farida take cewa Batul, ke da na barki kina yi wa ango liƙi sai na neme ki na rasa, Allah kin ga yadda kika yi kyau kuwa a wajen, kamar ke ce amaryar sai liƙi ake miki. Ko amaryar ma ba a yi mata liƙin da aka yi miki ba, yaya masa ne ya fara miki. Ai kuwa suna ce ke ce amaryar ma har pounds aka dinga zuba miki fa. Ni dai gaskiya wannan wajen ya burge ni, Allah Farida ke ko, yanzu dan wannan kika tada ni, Allah ya shirya ki. Wayarta ta janyo ta kira Affan, yana ɗagawa kamin ya ce komai ta ce, best friend, ya kamata ka zo ka ɗauki yarinyar nan, tun ɗazu take damuna ta hana ni bacci. Ce mata ya ba ta wayan. Miƙa Farida wayar ta yi. Zama ta yi tana jira ta gama wayan, amma har bayan minti 30 ba su gama ba. Da ta ga ba su da ranar gama wayan ne ta jawo bargonta ta kwanta. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Domin tambayoyi a kan littafin da muke karantawa, ko kuma ba da shawara, ko kuma wanda yake so a karanta mai wani littafi, za ku iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu. Bayan anti ta duba Batul, ɗakinta ta koma ta tabbatar su Yusra sun yi bacci. Addu'a ta yi musu ta tofe su gaba ɗaya jikinsu sannan ta tofa a duka angles ɗin cikin ɗakin. Toilet ta shiga ta yi wanka sannan ta fito ta yi sallah. Sai da ta idar ta gama addu'o'inta sannan ta miƙe ta cire doguwar rigar da take jikinta. Ninke su ta yi sannan ta ɗauko kayan baccinta, doguwar riga har ƙasa yellow milk yellow silk ce mai flap guda biyu ta saka. Turare ta shafe jikinta da su sannan ta nemi hula ta saka a kanta. Ƙasa ta sauko ta ƙarasa kicin ta tsiyayo fresh orange juice a cup. Ta ɗaura a kan ƙaramin serving tray ta haura sama da sallama ta shiga ɗakin baba. Yana zaune a kan gado da farar jallabiya, idon shi da gilas, yana riƙe da iPad. Da alama aiki yake yi. Ɗagowa ya kalle ta cike da kulawa sannan ya amsa sallamarta. Har ta ƙaraso ciki. A bakin gado ta zauna sannan ta ajiye juice ɗin a kan bedside drawer. Duban shi ita ma ta yi da kulawa ta ce, "Uncle, sannu da hutawa, ya dare?" Bai ɗago daga kallon da yake wa iPad ɗin ba, ya amsa da alhamdulillah. Sai da ya amsa sannan ya ajiye iPad ɗin gefe ya juyo ya dube ta ya ce, "Ya gidan biki?" Cike da nutsuwa anti ta amsa da alhamdulillah. Amaryar tashi ma mai kyau, Allah ya ba su zaman lafiya. Amin, baba ya amsa sannan ya ce, "Ni ma ina ga sai jibi zan tafi ɗaurin auren, wajen ƙarfe 11 ne. Ƙarfe 9 zan bi jirgi sai mu dawo a ranar. Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Su kuma Allah ya ba su zaman lafiya." A tare suka amsa da amin. A hankali ta sake cewa uncle bayan ta miƙa mishi cup ɗin juice ɗin. Kurɓa ya kaɗan sannan ya juyo bayan ya ajiye cup ɗin ya ce, "Maryam, ya aka yi ne?" A hankali ta ɗago ta dube shi kamar ba ta son magana ta ce, "Uncle, dama karatun Batul ne. Kwanaki da suka yi graduation ta ce min in yi maka magana a kan karatunta. Wai in ba ka haƙuri ka bar ta ta fita waje. Dama mun yi magana ne da ita. Ka ce ba ka son zuwan nata ƙasar waje." Cewa ya yi, "Allah sarki mamana, eh mun yi magana da ita ne. Na ce mata ta yi haƙuri da wajen nan, ta zaɓi duk inda take so a cikin Najeriya zan kai ta." To uncle, me zai hana ka kai ta tunda mun san Batul, mun san hankalinta kuma mun tabbatar da tarbiyyarta. I'm sure za ta kula da kanta da mutuncinta. Ba za mu samu matsala da ita ba insha Allah. Gilas ɗin da ke idon shi ya cire ya dubi anti sannan ya ce, "Maryam, na fi kowa son ganin na ba wa Batul abin da take so a duniyan nan, amma ba zai yiwu ba. Wannan zuwan da muka yi Maiduguri sallah, yayye ce ta yi inda ta ce min in dai Batul za ta fita waje karatu to sai dai da miji, ni kuma ban shirya yi wa Batul aure ba.
Ta yi ƙarama da yin aure, shi ya sa na ce gara in nemo mata makaranta a nan gida, tunda ita Yayye cewa ma ta yi ko a gidan ne sai an yi mata aure. To yanzu bakinta nake son rufewa in bar Batul a gida ta yi karatunta, don ta dage da sai na yi mata aure. Kallo kawai anti ke bin shi da shi, cewa ta yi, aure kuma uncle, nawa Batul ɗin take da za a fara cewa zancen aure? Shekarar ta 17 fa. Ko shekara 17 ma fa bata gama isa ba. Yaushe za a fara sa ta a lissafin aure? Ta yi zamanta a gida ta yi karatunta, zan ba ta haƙuri ta yi a gida. In ya so sai ta je ko MSc ɗin in ta gama karatun ta je ta yi a waje. Shi ne kuma ni zan yarda da aurenta gaskiya. Sai da ta gama Baba ya ce, Allah ya tabbatar mana da alheri ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi. Ta amsa da amin. Miƙewa ta yi ta ɗauke kwaf ɗin da Baba ya sha jus ɗin shi. Ta kai shi ƙasa ta dawo sama ta kashe musu wuta suka kwanta. Tunanin maganar da suka yi suka gama yi da Baba ne ta riƙa yi. Addu'a ta yi daga ƙarshe ta shafa ta kwanta ta bar wa Allah komai da komai. A ƙofar gidan su Ajidda ya tsayar da motar ba tare da ya shiga ba. Envelopes guda biyu manya ya miƙo mata, sai da ta karɓa sannan ya ce mata, wannan tiket ne na masu zuwa ɗaurin auren, mun riga mun yi oda ɗin jirgi. In bai isa ba gobe kafin ƙarfe 1 ki sanar da ni, ƙarfe 3 za mu tafi. Ki faɗa wa su mom an gama yin komai da komai, har na saukan baƙi ma duk an tanadi komai. Kuma a ranar za mu dawo bayan an ɗaura aure. Daɗi ta ji sosai, burinta na auren Aliyu Ahmad Kyari ya kusa cika. Ba ta taɓa jin tana son mutum kamar shi ba. Tsayawa ta yi tana kallon shi kamar a mafarki. Hure mata fuska ya yi, ya ɗaga mata gira yana tambayar ta ya aka yi. Rungume shi kawai ta yi ta shige jikinsa gaba ɗaya. Bayan ta ɗan bubbuga hannu sannan ya janye ta. Hannunta ya riƙe yana kallon lallen da ke hannunta ya ce mata ya yi kyau fa. Da murmushi ta ce mishi thank you baby. Tun ɗazu nake jira ka ce na yi kyau amma baka faɗa min ba sai yanzu. Kallon ta yayi gaba ɗayanta ta yi kyau da gaske don bai ma lura ba ɗazun. Gefen fuskar ta ya shafa sannan ya ce ai ke mai kyau ce ba sai an wani faɗa miki ba. Wani daɗi ne ya kama ta ta rasa me za ta ce mishi. Ce mata yayi ni zan wuce gida yanzu. Ku yi mana addu'a za mu wuce gobe mu dawo ranar Asabar. So, to sai mun dawo kenan. Kamar kar ya tafi ta riƙa ji har wani ɗan hawaye ne ya taru a idonta. Buɗe ƙofar ta yi ta fita sai da ta shige kamin ya ja motarsa ya yi gaba kamar ba su suka yi faɗa ba ɗazu. 12 saura ya isa gida. Hayaniya ne ko ta ina kamar dare bai yi ba. Ko ina kunne yake da haske. Ɗakin shi ya je ya bi ta wata hanya da za ta sada shi da ɗakin amma saboda yawan jama'ar da ke gidan. Tura ƙofar ya yi tare da sallama ya shiga. Tana zaune da wasu manyan manyan kwalaye a gabanta. Sadiq na daga gefenta tana mishi bayanin wani abu. Waje ya samu daga kusa da ita ya zauna kamar zai shige mata jiki. Juyowa ta ta dube shi ta ce, Abu kai ne da daddaren nan? Kai ya gyaɗa mata a tare da cewa ni ne amma na zo mu yi sallama ne tun yanzu don gobe ba lallai ne mu samu lokacin haɗuwa ba. Sadiq ne ya sake yin wani murmushi mai haɗe da dariya ya ce, yayanmu ango daga gobe kuma za a ka zama possession ɗin Hauwa ko? Murmushi ya yi tare da girgiza kai yana cewa Sadiq, kai ba za ka taɓa canjawa ba. Jujjuyawa ya yi ya duba ɗakin, can ya juyo ya dubi Amma ya ce mata, amma ina Farida ne? Ce mishi ta ai Farida tun da rana ta gudu gidan su Batul. Mita take ta min wai ana ɓata mata ɗaki da toilet ita ba za ta zauna ba, shi ne ta tafi wajen Batul. Sunan Batul ne da Amma ta ambata ya sa shi tuna ta. Kaɗa kanshi kawai ya ce, Faridan Abi kenan, ai da ta faɗa wa Abi cewa zai ta zo ɗakin shi. Sadiq ya ce, ai tana da matsala. Abu Turab ne ya sake matsowa kusa da Amma hannunta ya riƙe ya ce, amma gobe za mu tafi Maiduguri ɗaurin aure. A yi mana addu'a Allah ya kai mu ya dawo da mu lafiya. Kallon shi ta na ‘yan daƙiƙu sannan ta shafa kanshi ta ce, Allah ya yi maka albarka Abu, Allah ya tabbatar muku da alherin rayuwarku, ya ba ku zaman lafiya ya azurta ku da zuri'a ɗayyiba.
Babana, ka ga ka taka wani babban mataki kenan a rayuwarka. Amana za su baka ita, ka riƙe ta tsakani da Allah. In ta yi laifi ka nuna mata ta yi ba daidai ba, in ya yi girma ka hukunta ta daidai da laifin da za ta yi, ka zama mai yi mata adalci a koda yaushe. Hankalin mace ba irin naku ba ne, ka yi haƙuri da duk abin da za ka fuskanta. Allah ya yi muku albarka. Ji ya yi duniyar ta yi mishi wani iri kamar an ɗaura mishi wani abu mai nauyi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Insha Allah amma Allah ya ƙara muku nisan kwana." Shafa kanshi ya sake yi ta ce, "Amin babana." Sadiq da ke zaune a gefe ne ya ciro hankacif da ke aljihunsa yana goge hawayen ƙarya ya ce, Wannan abun abun tausayi ne. Ni yaya kenan zan yi har kuka kuke nema ku sa ni?" Amma ce ta ce, "Saura kai ma ai kana nan kan hanya." Dariya ya tare da nuna kanshi da yatsan shi ya ce, "Amma ai ni yaro ne tukunna, mun bar manya sai sun gama tukunna." Ya ƙarashe magana yana murmushi, ce musu tai, "In kun je gobe Yaya Mairo ta sa a shirya komai da za ku buƙata a can Shehuri na abinci. Wajen zaman ku ma duk ta gama shiryawa ai ko, sai ku gaya mata." A tare suka amsa da eh. Ta ce, "To shikenan, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Allah ya taimaka, ku tashi ku je ku kwanta yanzu dare ya yi kuma kuna da abin yi gobe." Miƙewa suka yi dukkaninsu su biyun suka rungume ta tare da sumbatar goshinta sannan suka yi mata sallama suka fita. Washe gari ƙarfe 4 a jirgin su ya isa Maiduguri. Motoci ne da yawa suka zo taronsu. Samari ne gaba ɗaya a airport ɗin. Sai da Abu Turab, Massa, Sadiq da Abba suka tabbatar kowa ya isa masaukinsa sannan suka bar airport ɗin su ma. Gida ya je ya tarar da Abi zaune tare da mutane a falon gidansu. Gaishe su yayi ya zo kusa da Abi suka yi magana ya haura sama. Wanka ya canja kaya ya fito. Sake zuwa ya suka yi magana da Abi sannan ya fita daga falon. Mai gadi ya kira ya ce mishi ya ɗan goge mishi mota zai fita da shi. Yanzu ya miƙa mishi key ɗin. Zama ya ƙarƙashin wani bishiya yana danna wayan shi har aka gama wankin aka dawo mishi da key. Miƙewa ya karɓa sannan ya isa inda motar take ya buɗe ya shige. Miro ya saita zai juya kenan idon shi ya hango mishi wani abu. Hannu ya miƙa daga baya ya ɗauko abin da ya gani. Tsayawa ya kafa wa ɗankwalin da ke hannun shi ido kamar mai karanta wani abu. Ranar da ya fara ganin Batul ya tuna ya ganta a masallaci, sai kuma da Amma ta ce ya maida Batul gida ran shi ne ya ɓaci kamar ranar aka yi abun. Ƙofa ya buɗe zai bayar da ɗankwalin ko me ya tuna sai kuma ya fasa ya mayar da shi cikin safe keep ɗin motar. Tadawa ya fita daga gidan. Muna gate ɗin ya je, buɗe mishi ƙofa aka yi ya shiga inda masaukin abokanan nashi yake. Yana shiga ya ga kowannensu har sun canja kaya, wasu na sallah wasu na cin abinci. Alwala shi ma ya shiga ya jagoranci waɗanda ba su yi sallah ba. Abinci ya ɗebo bayan sun idar da sallar dan bai ci komai ba tun safe. Yana cin abincin suna hira da abokanan shi har ya gama suna ta hira. Miƙa Batul ta yi daga kan gadonta, gaba ɗaya jikinta baya mata daɗi. Tashi ta yi ta je ta yi wanka ta dawo. Agogo ta duba ta ga ƙarfe 1 rana. Hannu ta sa ta tada Farida. "Tashi ƙawata, rana ta yi." Da ƙyar ta samu ta tada Farida. Tashi ta yi ta zauna a kan gado ta ce wa Batul, "Ni fa ban koma na kwanta ba tun asuba, sai 11 shine kika tada ni." Batul bata ce mata komai ba, bata tashi ta je ta tashi ta je ta saka kayanta. Doguwar riga atamfa ta saka. Fita ta daga ɗakin ta tarar da anti a falon sama. Gaida anti ta sannan ta zauna kusa da ita ta jawo remote ta canja channel. Anti ce ta tambaye ta, "Faridan fa, ya aka yi kika fito kika barta?" Cewa ta yi wanka take yi na fito na barta. Tunowa ta yi da mafarkin da ta yi jiya. Juyawa ta yi ta duba anti ta ce mata, "Anti, jiya da safe da ina bacci na yi mafarki, wai ina kwance a wani falo babba a kan gado. Akwai rami a falon. Wata farar mata ce, ni ban ga face ɗinta ba, ta zo tana tura gadon cikin ramin. Wai sai ga wani mutum ya zo yana tare gadon. Shi ne fa wai da mutumin ya tura ni na bar kusa da ramin sai ya faɗa ciki, amma ya samu ya riƙe wani ƙarfe daga ciki. Yana miƙo min hannun shi in fito da shi kuma har sunana ya sani. Da farko Batul yake ta cewa, daga baya ne ya fara cewa Fatima. Shi ne na sauko daga kan gadon na riƙe mishi hannu ya fito da ni. Bayan ya fito ne ina tasowa ya sake ni."
Ya ga kuma matar ta sake yiwa kanmu, shine lokacin na tashi. Sai da anti ta gama sauraron ta sannan ta ce mata, baki yi addu'a ba ne kamin ki kwanta? Ta tambaye ta. Na yi addu'a da zan kwanta, da na tashi ma jikina yana ta ɓari, duk jikina gumi. Sai da na yi wanka na yi nafila tukunna na ɗan ji dama-dama, kuma da na tashi da safen na zan faɗa miki na ga kun fita. Allah ya rufe asiri. Kina yawaita addu'a kullum, ba sai kin kusa kwanciya ba. Kuma next time in kin yi mummunan mafarki, kar kina faɗa wa mutane, kin ji? To ta amsa da. Farida ce ta ƙaraso falon wajen da Abid ke kwance yana wasa, ta ƙarasa zama ta yi ta ɗauke shi tare da gaida anti. Amsa mata ta yi sannan ta tashi ta tafi. Washegari ranar Asabar ne ranar ɗaurin aure. Tun da ya je ɗakin da ya sauka na hotel ɗin bai kwanta ba. Salloli da addu'o'i ya sosai, Allah ya tabbatar musu da duka alheran da ke cikin auren nan, ya kawar musu da sharre-sharren da ke ciki, kuma sannan ya yi wa iyayensa addu'a. Tashi ya shiga toilet bayan ya gama wanka, ya fito waje. Ɗakin da sauran abokanan nashi suke ya tada su su je masallaci su yi sallah asuba. Duk ɗakunan da ya san abokanan shi da mutanen da suka zo ɗaurin auren suka sauka, sai da ya bi ya tada su. Wasu ya same su idon su biyu, wasu kuma suna bacci. Sai da ya gama ya wuce masallaci, bai shigo ba sai ƙarfe 8. Yana shigowa ya ƙara watsa ruwa, masa ne ya shigo bayan ya fito daga wankan sanye da bathrobe fari. Ko sallama bai yi ba ya fara, "Ango, ango, ka sha ƙanshi." Murmushi Abu Turab ya ce, "Na san zan yi aure wata rana. Na san dai insha Allahu in dai ina da rai zan yi aure wata rana, amma ban taɓa sanin auren yana nan kusa ba, kamar ba ni zan yi aure ba nake ji." Gefen shi ya dawo ya zauna ya dafa mishi kafaɗa ya ce, "Ai da sauran lokaci fa abokina, Allah ya sanya muku alheri." Sannan ya miƙe ya fice daga ɗakin. Closet ɗin Abu Turab ya buɗe. Kaya ne a jere iri-iri, sai da ya saka unders ɗin shi sannan ya ɗauko wata farar shadda. Ɗinkin dogon kaftan ne na zamani, ya yi kyau. Sawa ya tare da ɗauko hula fari da blue cuff links na kayan. Agogon Hublot ya maƙala bayan ya saka hulan. A cikin closet ɗin shi ya ciro turarurruka nashi masu ƙamshi ya feshe jikinsa da su. Sai da ya gama tukunna ya ɗauko baƙin takalmi daga ƙasan closet ɗin ya saka. Juyowa ya dubi mirror, ya yi kyau sosai. Wayan shi ne ya ringing. Sai da ya zauna ya ɗauki wayan. "Salamu alaikum Abi." Ya gaida shi. Abi ne ya amsa da cewa, "Alhamdulillah, kun tashi lafiya?" "Alhamdulillah Abi, muka tashi. Dama ina so ne in faɗa muku ku shirya da wuri kai da abokananka don 10 saura yanzu. Ku yi hanzari ku zo kar a ɓata lokaci." A nutse ya amsa sannan suka katse wayan. Amma ya kira bayan sun gaisa ta yi mishi addu'a. Su masa ne suka shigo da yawa, su da yawa, kowa ya sha gayu. Su masa har da saka babbar riga kamar shi ne angon. Tun daga hotel ne photographers suka fara yin aikin hotunansu, masu bidiyo ma suka fara ɗauka. Na gida can ma suna yi. Fitowa suka yi suka nufi inda motocinsu suke. Suka shishiga. Motoci ne manyan gaske su Benz, BMW, Range Rover, Audi da sauransu. Convoy suka yi har wajen ɗaurin auren. Tun daga waje yake gaisawa da mutane har suka isa filin da ke wajen gidan su Ajidde. Ƙarfe 11 limami ya announcing an ɗaura auren Aliyu da Ajidde a kan sadaki sisin gwal 30. Kiran Ajidde ne ya fara shigowa wayan shi. Ƙin ɗagawa ya da farko don ya rasa gane haushinta yake ji ko akasin haka. Amsawa ya daga ƙarshe tare da yi mata sallama can ƙasa. "Salamu alaiki zaujati." Wani irin murna take ji kamar ta ganta a gaban shi da ya faɗa mata haka. Ta saki wani murmushi cikin muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Baby, an ɗaura ko? Yanzu na zama matarka halak malak, matar sunna." Murmushi kawai yayi ya haɗe da girgiza kai yana mamakin Ajidde. Ko ɗan bata jin ma nauyin shi ko kunya bata ji take faɗan haka. Cikin sanyin murya ya ce, "Insha Allah har abada." Za ta sake magana kenan wasu mutane suka zo yi mishi murna. Ce mata yayi ta ɗan riƙe, yana zuwa, za mu yi magana anjima. Yanzu yana busy. Da murnar sunayen da ya kira ta yau ta katse wayan. Dama mom ta faɗa mata in ya aure ta zai so ta fiye da komai. Gashi nan yau ta fara gani. Gaisawa ya da mutanen da ke gaban shi. Jama'a sai ƙaruwa suke yi suna mishi murna tare da yi mishi fatan alkhairi a rayuwar auren shi. Walima suka wuce daga wajen ɗaurin auren a State Hotel. Ƙarfe 1 suka gama walimarsu suka wuce airport daga nan. A airport suka yi azahar gaba ɗayansu.
Ƙarfe 1:45 suka yi boarding plane. Ƙarfe 3 daidai suka yi landing a Nnamdi Azikiwe International Airport da ke Abuja. Ba su suka isa gida ba sai 5 saura. A gajiye suka shiga bayan an gama kai mutane masaukinsu. Bayan su Batul sun gama cin abinci wajen ƙarfe 3, Anty ce ta shirya su je gidan Amma. Ita yau ba za ta samu damar zuwa ba, in sun je su gaishe ta. Don gudun magana Batul ko attempting saka abaya ma ba ta yi ba, wani peplum blouse da skirt na atamfa ta saka, ta samu ƙaramin pearl pendant ɗinta masu kyau su ma ta saka, ta ɗauki ƙaramin mayafi ta yane kanta da shi. Addu'a take a gama bikin nan ko za ta huta da yawon nan ita kam. Baba Liman suka kira ya kai su. Ƙarfe 4 suka isa gidan, a cike yake da mutane, kowa na ta hidima. Gaishe su suka riƙa yi har suka isa ɗakin Amma. Ba su same ta ba a ɗakin ba, ɗakin Farida suka je. Da sauri Farida ta janyo ƙofar don kamar ba ɗakinta ba. Side ɗin Abi ta jawo hannun Batul suka yi tana cewa Batul, "Ni in zan yi aure ba za a zauna a gida ba, dubi fa gidan nan kamar ba shi ba, kuma fa masu aiki na ta gyarawa amma kamar ba sa yi. Dama haka taro yake, sai an kwana biyu za ki ga gidan ya koma daidai." Suna isa side ɗin Abi, Farida ta murɗe ƙofar ta shiga, amma ta tarar ita da Anty Amna suna zaune a ɗakin baƙi na side ɗin ɗakin Abi tana yi mata bayanin wani abu. Ga robobi nan manya-manya a gabansu cike da kaji da snacks. Ƙarasawa suka yi daga ciki. Farida ce ta fara gaida Amma da Anty Amna, sai Batul. Bayan ta amsa gaisuwar ne ta ce wa Batul, "Sai yau na ganki tun da aka fara bikin nan, lafiya ba kya zuwa?" Kai ta sunkuyar sannan ta ce mata, "Amma ina zuwa, shekaran jiya ma na je wajen party ai." "To yayi madalla. Ɗazu tela ma ya kawo kayanku na dinner na sa a ɗinka muku, sai ku yi shiri an jima ku je, kun ji?" "To" kawai Batul ta ce, amma ba wai don ta sa ran zuwa wajen ba. Suna zaune su Amma kuma na ta bayanin yadda za a kai kayan na gidan amarya. Miƙewa Farida ta yi ta fita, shigowa ta ita da wata yarinya ɗauke da plate a hannayensu na abinci. Ajiyewa ta yi ta zauna, yarinyar kuma ta fita. Cewa Batul ta yi ta taso su ci abinci. Miƙewa Batul ta yi ta zo kusa da ita ta zauna. Ɗan kwalin da ke kanta ta cire ta ajiye a ɗan gefen gadon, sannan suka fara cin abincin. Sallama aka yi a ƙofa, Sadiq ne ya shigo ɗakin. Sai da ya gaida Amma da Anty Amna sannan ya zauna. Amma ta ce da shi, ta dube shi ta ce, "Kun dawo ne Sadiq? Ya hanya? An yi lafiya babu matsala dai ko?" Kai ya girgiza tare da cewa, "Alhamdulillah Amma, mun yi ƙoƙarin kun yi ƙoƙari, mutane kamar turo su aka yi daga wajen ɗaurin auren yadda kika san China, komai ya tafi lafiya." Cewa ta yi, "Alhamdulillah, dama haka nake son ji, Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya." Dukkaninsu suka amsa da amin. Farida ce ta ce, "Yaya Sadiq, shi kenan yanzu Yaya Abu ya bar zama a gidanmu, shi kenan daga ni sai kai. Gidanmu zai zama daga Abi sai Amma sai ni, zan yi abin da nake so." Dariya ma ta bashi ya ce mata, "Zama gadin gidan nan za ki yi ashe, ai ni ma sai kin riga ni barin gidan nan. Waye ma zai bar ki a gida ki zauna har shekara mai zuwa? By now mun je Maiduguri har mun dawo." Ɓata rai ta yi tare da zumburo baki ta ce, "Amma kin ga Yaya Sadiq ko? Kamar ba ita ta fara hiran ba. Sadiq, Sadiq, ka daina damunta tana cin abinci." Dariya ya miƙe ya ce, "Amma bari in je in dawo." Ta ce, "Okay, sai ka dawo." Batul ta ji ta yi sun burge ta, ina ma tana da yaya ita ma, amma irin Sadiq ba irin Yaya Abi ba ne, ba ma da ba shi yaya ba irin Yaya Abu ba ne da ba ma a ganin dariyar shi. Sadiq na fita ya yi hanya suka haɗu da ango, sai da shi ya ce, "Abi ya shigo gida ne, na ganka a side ɗin shi." Ce mishi yayi, "No, Amma ce a ciki, daga wajenta nake." Ya ce, "Okay, ni ma bari na je wajen nata." Ƙofar falon Abi ya buɗe yana saka ƙafa Batul da ke ciki ta ji gaba ɗaya ta zama ba ta da sukuni, bugun zuciyarta ya fara ƙaruwa. A hankali ta riƙa tauna abinci da ke bakinta. Ƙofar ɗakin da suke ya tura ya shigo, cak komai ya tsaya wa Batul don ba ta yi expecting ɗin shi ba a wannan lokacin.
Ƙanshin turaren shi ne ya cika ko'ina a ɗakin. Da sallama ya ƙaraso ɗakin, yana ƙare wa mutanen ciki kallo, sannan ya zauna a gefen gado. Gaishe da Amma ya yi da ke ta binsa da kallo, ya yi ta amsa masa sannu da zuwa, sannan ya gaida Anty Amna da take ta tsokanar shi. Farida ce ta gaishe shi ba tare da ta kalle shi ba, ba yabo ba fallasa ya amsa mata. Sau ɗaya ya kalli inda Batul take ya ɗauke kanshi, ita dai bata ce mishi komai ba, gashi nan dab da ita ya zauna. Zame hannunta ta yi daga filet ɗin ta ce wa Farida ta ƙoshi. Abu Turab na kallon Amma ya ce, "Amma ina son abinci, ban yi breakfast ba. Yau gaba ɗaya ni ban ci abinci ba, ga yamma ta yi, haka jiya ma." Anty Amna ce ta ce, Wannan duk ɗokin zama angon ne ya hana ka cin abinci?" Tana dariya ta yi magana, bai ce mata komai ba sai murmushin da ya yi. Ya saba da tsokanar Anty Amna dama. Shi bai taɓa haɗuwa da anti mai tsokana ba kamar ita. Amma ce ta dubi inda su Farida ke cin abinci ta lura da Batul ba ta cin abincin. Tambayar ta ta yi, "Ya aka yi ne ba kya cin abincin?" Murmushi Batul ta ƙirƙira ta ce, "Na ƙoshi amma." Ce mata ta yi, "Ɗauko wa yayanku abincin shi a falo, yana nan na shirya a kan tire za ki gani." A sanyaye ta miƙe tare da cewa to. Inda ta ajiye ɗan kwalinta ta duba za ta ɗauka, ta ga a kai ya zauna ma. Bata ce mishi komai ba ta yi hanyar falo. Binta ya da kallo har ta ɓace mishi, sannan ya ɗauke idon shi tare da taɓa baki. A ran shi ya ce ba ta son rufe kanta ko, don ya sha ganin gashinta a waje. Miƙewa Amma da Anty Amna suka yi suka fita don sun gama abin da za su yi. Turowa kawai za su yi a zo a ɗauki kayan. Inda Farida take zaune ya duba ya ga tana ta faman dambe da ƙashi. Ɗauke kanshi ya yi daga kallonta tare da jan tsaki. Can ya sake duban ta ganin bata ma san yana yi ba, sai faman faɗa da ƙashi take ta yi bayan ga nama mai yawa a filet ɗin, ya sa shi zabga mata harara ya ce, "Ke in ba za ki ci abincin nan ba ki tashi ki fita. Kin zauna kina ta kokawa da ƙashi ko? Ga nama nan a filet ɗin sai ki ci ai." Zumburo baki ta yi tare da kinkimar filet ɗin abincinta ta yi waje, a ranta tana faɗin, "O masifaffen mutum, ranar auren shi ma sai ya yi masifa. Ko ina ruwan shi da ƙashin da nake ci oho." Ta fice abinta ya bi ta da harara. Bayan 'yan mintuna Batul ta shigo ɗakin kinkime da babban tire. Saura kaɗan ta sake tire ɗin don wani irin faɗuwa gabanta ya yi, ganin shi kaɗai ne a cikin ɗakin. Kanshi ya ɗago ya ganta a tsaye. Sauke kai ya ci gaba da abin da yake a wayar shi. Ganin ta fara gajiya da tsayuwan ne ya sa ta ƙarasawa jiki a sanyaye ta shigo. Gaban shi ta sunkuya ta ajiye tire ɗin. Shi kuma gashin kanta ta yi fakin yake kallo. Yadda suka zubo ba ta ɗaure da ribon ba. Ɗagowa ta yi daga tsugunon da take ta miƙe tsaye. Tsayawa ta yi a kan shi tana so ta ce yana zaune a kan ɗan kwalinta za ta ɗauka, amma ta kasa buɗe baki. Binta ya da kallo ya ce, "Wa zai zuba min abincin? Kin wani ajiye kin nemi waje kin tsaya kina kallo na. Ke wai ba ki da tunani ne gaba ɗayanki? Ce ai ba ajiye min abincin za ki yi ki miƙe ki tafi ba." Bata kula shi ba sai wani haɗe rai da ta yi. Ta tsuguna ta ɗauki filet da serving spoon, kanta a ƙasa ta ce mishi, "Me zan zuba maka?" Ba tare da ya kalle ta ba a taƙaice ya ce, "Duk abin da kika ga dama." Zuba mishi ta yi a filet ta gefe ta saka mishi sauran abin da yake buƙata. Kallonta kawai yake har ta ɗago da kanta tana kallon shi ta ce, "Ya isa." Bai tanka mata ba sai sunkuyawa da ya yi ya ɗauki abincin ya fara ci a hankali. Ɗagowa ya yi da kanshi ya ganta a tsaye tana wasa da ‘yan yatsunta kamar za ta yi magana. Kallonta shi ma ya tsaya yi, sai dai fuskarsa a ɗaure. Sunkuyar da kanta ta yi da sauri, shi kam bai fasa kallonta ba. Sai a sannan ya kuma lura da yarintarta, ƙarama ce sosai, ya faɗa a ranshi. A fili kuma cikin dakewar murya ya ce mata, "Je ki kawo min ruwa." Ba musu ta je ta ɗauko mishi. Ya bi ta da kallo har ta buɗe firij ta ɗauko ruwan. Kan ta juyo ya yi maza ya sunkuyar da kanshi. Ta ƙaraso ta miƙa mishi hannu ya sa zai karɓa, ta ji hannun shi cikin nata. Maza ta yi ta sake ruwan ya faɗi a ƙasa. Kallon ta ya tare da jan ɗan ƙaramin tsaki ya ɗauki ruwan shi.
Ganin ta kasa mishi magana ɗan kwalinta ne ya sa ta kawai ta fita a haka. Juyawa da ta yi za ta bar wajen kawai ta buge wani roba da ke gun. Take suka tarwatse a waje. Ba ƙaramin rikicewa ta yi ba, ta ɗaga ƙafa da sauri za ta matsa daga gefen ta taka ɗaya daga cikin filet ɗin da suka fashe. Wani ƙara ta saki ta tsuguna a wajen tana wani mugun kallo, wani mugun kallo ya jefa mata kamar zai make ta. Ita duk ta tsorata ta saka kuka. Ganin jini a ƙafarta ne ya sa shi ajiye abincin hannunsa a gefe. Da sauri ya miƙe, tunawa da lokacin da yake ƙarami suna London. Anty na koya mishi homework ɗin shi. Ya ɗauki abu ya yanke hannun shi. Ruɗewa ta yi sosai har idonta ya cika da hawaye, ta yi mishi treating ɗin hannun har sai da ya warke tukunna. Ta fara barin shi yana yin abu da kanshi. Ƙarasawa ya yi inda yake bayan ya tuna haka, inda take tsugune. Dab da ita har iya jiyo numfashin shi a fuskarta. Ga ƙamshin turaren shi nan ita ya yi mata yawa. Hannun shi ya sa zai janyo ƙafarta, ta yi maza ta janye. Tsaki ya tare da janyo ƙafa yana dubawa. Gilas ɗin da ya maƙale a ƙafar ne ya sa hannu ya cire. Wani ihu ta sa tare da ƙanƙame shi. Shiru ya ya ji yadda zuciyarta ke bugawa da ƙarfi. Idonta a buɗe ta ji zafin sosai. Da sauri ta sake shi ta matsa baya ganin ta a kwance a jikin shi. Tashi yayi ya koma gefen gado ya zauna, yunƙurin tashi ta ita ma amma ta tafi ta kasa. Wani ƙara ta sake sawa, tasowa ya dawo gabanta ya miƙa mata hannu alamun ta riƙe hannun. Ya miƙar da ita, noƙe-noƙen hannayenta ta yi. Haushi ne ya sa shi sunkuyowa ya ɗauke ta cak, sai da gaba ɗaya ta ji ta a jikinsa. Ta zaro ido ganin abin da ya yi. Ƙoƙarin sauka ta fara yi daga hannun shi. Haɗe rai yayi ya zuba mata ido masu kama da na masu jin bacci. Hawaye ne maƙale a idonta suna shirin zubowa. Ce mata yayi ta tsaya. "Ciwo kika ji ba za ki iya tafiya ba? Ni taimaka miki zan yi, za ki tsaya kina raina min wayo. Idan ba ki natsu ba yanzu zan kwakkwaɗa miki mari. Ina wasa da ke ne?" Yana hararta ya ƙare maganar. Shiru ta yi ta daina ƙoƙarin sauka. Sai dai ba ƙaramin faɗuwa gabanta yake ba. Toilet ɗin ɗakin ya shiga da ita ya ajiye ta a bakin bathtub. Shower ya janyo ya kunna mata, yana zubawa a wajen tare da sa hannu yana wanke mata jinin da ya fara bushewa a wajen. Rintsa ido ta yi ta dafa saboda zafin da take ji. Sai da ya gama ya wanke mata shi. Ɗaukan ta cak ya yi ya fito da ita ɗakin. A kan kujera ya kwantar da ita. Ɗakin Abi ya shiga ya ɗauko first aid kit. Dab da ƙafarta ya zauna ya kamo ƙafar ya shiga gogewa da spirit da cotton wool. Ido ta rintse tsabar azaba ta riƙe hannun shi da sauri sai kuma ta sake kuka. Hannunta da ta riƙe shi da shi ya bi da ido. Ɗauke hannun ya yi daga jikin shi ya ci gaba da abin da yake yi. Zafin ne ya yi yawa ta ce mishi, "Yaya Abu, don Allah ya isa haka, akwai zafi." Duban ta ya ga hawaye take sosai ya ce mata, "Ai neman miki lafiya ake. Sannan kuma ai rainin wayonki ne ya yi yawa shi ya sa har kika ji ciwo." Haka ta yi ta riƙe mishi riga har sai da ya gama dressing ɗin ciwon. Tashi ya yi daga wajen ya gyara mata ƙafan ta kwanta sosai. Juyawa ya yi zai fita ta ce mishi, "Yaya Abu, don Allah ka kira min Farida." Tsayawa cak ba tare da ya juyo ba ta kira sunan shi. Sai da ya ji abin da take buƙata ba tare da ya juyo ba ya ce, "An ƙi ɗin, fita zan yi daga ɗakin kenan Farida." Fita zai yi daga ɗakin kenan Farida ta shigo tana ihun, "Batul, me kika tsaya yi tun ɗazu? Ina jiran ki." Bata ƙarasa ba ta yi maza ta riƙe bakinta ganin Yaya Abu a tsaye. Dariya ne kawai Batul bata yi ba ganin yadda ta haɗiye maganarta. A sanyaye ta ƙarasa wajen Batul ta ce, "Me ya same ki? Ya aka yi kika ji wannan ciwon har daga fitana? Rufe mana baki kawai ki zo ki gyara wajen nan kafin na dawo." Yana kaiwa nan ya sa ƙafa ya fita. Da harara ta bi shi sannan ta dubi Batul ta ce, "Shi ya ji miki ciwon ko? Ai na sani kuma in ya ga mutum ya ji ciwo ya fi kowa damuwa. Garin ya aka yi haka?" Kai Batul ta girgiza ta ce mata, "Ba shi ne ya fara ji min ciwo ba, ni ce na fasa gilas ɗin da ke can da aka ajiye a can. Dama an ce."
Amma kuma shi ya kamata a fara zarga wajen jin ciwon nawa. Tausaya mata Farida ta yi ta ce sannu. Tambayar ta Batul ta yi, me kike faɗa ne da kika shigo har da su zagi a bakinki? Ta ƙarashe magana tana mata dariya. Kayanmu ne na dinner ya yi kyau sosai, yanzu gashi na an kawo mana. Sai mun saka tukunna ma za ki ga kyan. Ce mata ta yi, dinner sai ko ni yanzu da ƙafata take ciwo babu wata dinner da zan je. A ranta kuwa hamdala ta yi saboda ta.